Na'am, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Assalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa rasulina wa habibina Muhammad, wa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adana Allah wa ajarana minan nar. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don ɗan tattaunawa a gurguje akan matsaloli da suka shafi addininmu na musulunci. Za mu ɗan yi gajeren tsokaci tare da kuma tambayoyi game da wasu maganganu wanda Sheikh Dr. Jalo, shugaban wato majalisar malamai ta Izala reshen Kaduna, wato ya rubuta a dangane da mu da muke ganin haramcin kafa ƙungiya a cikin addinin musulunci. Kowace irin ƙungiya in dai za a kafa ta wanda za ta zamanto tana da shugabanninta, tana da 'yan agajinta, tana da masallatanta, tana da makarantunta, a fahimtar mu ta musulunci da abin bisa dogaro da abin da muka dogara da su na maganganun malamai tun daga can salaf har zuwa kuma wato mu'asirun, malamin zamani, a gurin mu haramun ce, ba ta da asali kafa ƙungiya a cikin Alkur'ani ko sunna. Wannan ita ce wato fahimtar manya-manyan malaman musulunci in ka ɗauko tun daga can baya a tarihi, idan kuma ka sako malamai da suka biyo a bayansu, su Shekul Islam a wannan, wato in ka gangaro iya zuwa wato gurarensu har ka dawo mu'asirun, kusan kaf malaman zamani babu wani ɗaya daga cikinsu waɗanda muke ga sun tsaya sun wato cancare gurin raya aƙida ta salafiyya, gurin ba da aƙidan salaf kariya. Ba mu samu ɗaya daga cikinsu wato wanda ya nuna halaccin a kafa ƙungiya a cikin addinin musulunci ta hanyar da zai zamanto tana da shugabanta na ƙasa, na jiha, tana da masallatanta, tana da ɗan agajinta, tana da masu ba da fatawanta. Ba wani malamin musulunci ɗaya a cikin zamani da muka samu ya wato halatta haka. To shi wannan shehin malami wato tambaya maganan da ya rubuta shine ya ce babu mai sukan kafa ƙungiyan kira zuwa ga sunna sai ɓatacce. Wai babu wani wanda ke sukan wato ƙungiya da aka kafa ta don kira zuwa ga sunna wato sai ɓatacce. Wannan shine title ɗin wato rubutunsa. Sannan a nan ba ta farko yake cewa ai a iya sani na babu mai sukar ƙungiyoyin kira zuwa ga yin riko da wahayaini Alkur'ani da kuma wato yin riko da wahayin Alkur'ani da kuma wahayin hadisi sai ɓatattu, ko dai mabiya son zukatansu da gangan, ko kuma jahilai murakkabai, ko kuma 'yan hayaniya da taratsi a cikin al'umma. Kusan wannan ita ce wato maganan wannan shehin malami. Ya zo yake cewa babu masu sukan wato kafa ƙungiya ta da'awa, wanda alhamdulillah yanzu kusan mun ɗan fara samun ɗan sassauci, mun ɗan fara samun wato an fara fahimtar mu. Da umuman sukan ce kafa ƙungiya a cikin addinin musulunci wato daidai ne, ba ma mai inkari sai jahili, tun da gashi an ce kaza da irin dalilansu. To amma yanzu alhamdulillah sun fara komawa kan cewa ƙungiya ta da'awa kenan an yadda a kafa ƙungiya ta da'awa a cikin addinin musulunci, saɓanin da da suke barin abun wato umuman sukan ce ƙungiya addini wato daidai ne. To amma yanzu alhamdulillah ko a haka muka tsaya an dai dan fara samun canji wato, amma a hakan ma kuma ba za mu bari ba. So a cikin maganganunsa yake cewa wai bai san wani wanda ya hana kafa ƙungiya ta da'awa ba sai wanda ya kasance wato ɓatacce, ko wanda ya kasance jahili murakkabi, ko mai son zuciya, ko ɗan taratsi. To insha Allah za mu kawo malamai musamman mu'asirun waɗanda suka hana kafa ƙungiya a cikin addinin musulunci, wanda suka yi bayani, sai mu tambayi dakta, shin da Allah su ma wannan taratsi ne? Za mu iya kiran su ‘yan taratsi?
Za mu iya kiransu murakkabai, za mu iya kiransu 'yan hayaniya. Insha Allah za mu kawo su malamai da suka faɗi fatoyinsu akan haramcin kafa ƙungiya a cikin wannan addinin musulunci. Sai mu ji Sheikh zai iya kiransu da wa'annan sunan nakin, za a kiransu da 'yan taratsi, za a kiransu da jahilai, murakkabai, masu son zuciya. Za mu karanto insha Allah maganganunsu akan ƙungiya. Amma gabanin mu je, ga wasu tambayoyi da dakta muke so a ba mu amsansu. Tambaya ta farko, shin ba za a iya da'awa ba dole sai an kafa ƙungiya? Wannan ita ce tambayar mu ta farko. Shin ba za a iya da'awar sunna ba sai an kafa ƙungiya? Wannan ita ce tambayar mu ta farko. Tambayar mu ta biyu, idan aka ce eh, ba za a iya da'awan sunna ba sai an kafa ƙungiya, to ga tambaya ta biyu, da Allah salaf ɗinmu me ƙungiyansu? Idan muka ɗauko tun daga kan can sahabbai sun yi da'awa, su suka yaɗa wannan musuluncin, suka fitar da shi daga Jaziratul Arab, suka kai shi garurrukan ajamawa wanda ba Larabawa ba. Aka Rum ta faɗa a hannun musulmai, Farisa ta faɗa a hannun musulmai, sassan duniya har sai da aka ƙetaro Andalus, duka suka buɗe, aka ƙerato, aka ƙaraso a wato Ifirqiya nan aka buɗe ta. An samu zaratan sahabbai da suka ringa wannan aikin, irin su buɗe Masar, su ina ne. An samu waɗanda suka zo nan Afirka, an samu wanda suka buɗe Andalus. Ko aka rama kallawa zai ga mana ƙungiyoyinsu? Da Allah tambaya muke a matsayinmu na jahilai wanda ba malamai ba, a matsayinmu na ƙananan ɗalibai, mun saukar da kai. Dan Allah, wa'ancan salaf ɗinmu da suka yi da'awa, suka yaɗa musulunci, suka shigar da shi biladul a'ajim, garurruka na wato ba Larabawa ba, sai da musulunci ya yaɗu duk sassan duniya, da Allah me ƙungiyansu? Muna da tambaya, wannan ita ce tambayar mu ta biyu. Idan dole da'awa sai an yi wato ƙungiya, to da Allah wa'annan salaf ɗinmu me ƙungiyoyinsu? Sabon annabin Allah sun yi da'awa, almajiransu tabi'ai sun yi da'awa, atba'u tabi'ina sun yi da'awa, waɗanda suka zo bayan su cikin salaf sun yi da'awa. Da Allah me ƙungiyoyinsu? In muka ƙare da sahabbai, mu zo malamai da suka biyo 'yan baya. Misali wa'annan a'immatul huda, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik Ibnu Anas, Muhammad bin Idris Shafi, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, da Allah me ƙungiyoyinsu a karamakallah? Mu sauka ƙasa, ɗaliban su irin su manyan malamai na su Laysu bin Sa'ad al-Misri, duk suna wannan layin, sako su a wannan layin. Da Allah meye sunan ƙungiyansu? Idan ka zo sauran malamai da suka yi aiki wa musulunci, su Imam Bukhari, suka yada, suka yi yawo, suka tattaro wato hadisan nan, suka yada su, suka yi kira zuwa kai, ashabu kutubus sita, da Allah me ƙungiyoyinsu? Har ka gangaro zuwa su Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda sun yi jihadi da takwabinsu, da harcensu, da wato da alƙalaminsu. Da Allah ko malam zai gaya mana sunan ƙungiyoyinsu? In dai da'awa aka ce dole sai an kafa ƙungiya a yi da'awa, to da Allah wa'annan me sunan ƙungiyoyinsu? Ibnu Taymiyyah me sunan ƙungiyansa? Ibnu Qayyim al-Jawziyya me sunan ƙungiyansa? Ibnu Kathir me ƙungiyansa? Wa'annan dai sune abin. Ibnu Abdul Hadi me sunansa? Imamu Safadi. Wa'annan sune yan layin Ibnu Taymiyyah ai, wanda suka yi da'awan tare, aka yi jihadin. Da Allah me sunan ƙungiyoyinsu a karamakumullah? Dan Allah me ƙungiyansu? In dai dole da'awa a yanzu, ko yaya mutum yake, duk kyashinsa ya san Ibnu Taymiyyah ya aiki wa musulunci, ya san Ibnu Taymiyyah ya yi da'awa, ya yaɗa musulunci. To dan Allah, akramakumullah, a kare mu da sunan waɗannan. In dai ƙungiya dole, in dai da'awa dole sai an yi, wato dole sai an yi ƙungiya, to da Allah a kare mu da sunan waɗannan, aya su kare mu da sunan ƙungiyoyinsu da suka yi na da'awa. In dai dole har ka gangaro ka zo mutanen zamani wanda suka zo a bayan waɗannan, irin su Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo yayi jihadi a ƙasar Hausa, duk da kau da kai ga abin da ake cewa nashi, wato yana da ɓangare, yana da matsaloli a wasu ɓangare na aqida ko na wani matsaloli da ke da shi, amma shin da ya kafa ƙungiya yayi da'awa a ƙasar Hausa? Muhammad ibn Abdul Wahhab yana cikin wanda ya jaddada tauhidi a Mamlakatul Arabiyya a Saudiya. Dan Allah ya kafa ƙungiya? Ya kafa ƙungiya? To sai mu dawo wa'annan mu'asirun, manya-manyan malaman mu na duk duniya, an sallama malamai ne kuma salafawa, irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Ibn Baz, irin su Uthaymin, irin su Ibn Jibrin, ire-iren wa'annan Fauzan, ire-iren wa'annan Muqbil bin Hadi Al-Wadi, Rabi ibn Hadi Al-Madkhali. Wa'annan manyan malamai da musulunci suka san, suka yi aiki wa musulunci, suka yi da'awa, da Allah ne kungiyansu? Wannan ita ce tambayar mu ta Biyu. Da haka an ce dole da'awa dole sai da ƙungiya, to da Allah a gaya mana ƙungiyoyin waɗannan wato bayin Allah wato da na lissafo. Sannan abu na biyu, idan aka ce ƙungiyan da'awa ya halatta a yi ƙungiyan da'awa, to ga tambayar mu ta huɗu, ko in ce tambaya ta uku. Yanzu ya halatta a yi ƙungiyan masu zikiri na ƙasa? Ya halatta a kafa ƙungiyan Ahbabu Rasulillah, masoya annabin Allah, wanda za su ringa haɗuwa? Ya halatta yanzu a ce a yi ƙungiyar Ahbabu Rasulillah? A yanzu ina ga san annabin Allah da da'awa kusan haka suke kafaɗa da kafaɗa, ko mu ce san annabin ma yafi wannan. Shi yanzu ya halatta a yi ƙungiyar masoya annabi zalla, ya zamanto suna da shugabansu na ƙasa, suna da shugabansu na jiha, suna da shugabansu na ƙaramin hukuma, suna da mataimakin shugaba na ƙasa, na jiha, suna da 'yan agajinsu, suna da masallatansu, suna da makarantunsu, ya zamanto suna karɓan doka a ƙarƙashin wannan shugaba na ƙungiyansu? Shin ya halatta haka? In dai an samu ƙungiyar dawa ta halatta, shin ya halatta ƙungiyar Ahbabu Rasulullah, masoya annabin Allah, yin da Izala take da tsarin ne, ya zamanto su ma suna da wannan ai suna da wannan tsarin su? Ko kuma a ce kawai zikiri, ƙungiyar zikiri, shin ya halatta ya ƙungiyar zikiri? Ai shi ma zikiri ɓangare ne na addini, kamar yadda da'awa ɓangare ce ta addini. Shin ya halatta yanzu a samu masu zikiri su ma su ce bari su yi ƙungiyarsu ta ƙasa, da shugaba na ƙasa da na jiha da na local government, da wato mabiya da masallatai da 'yan agajinsu da kalan uniform ɗinsu da makarantunsu? Shin da Allah za a samu waɗannan? Akaramakallah, da dukkanin girmamawa da saukar da kayi, muna neman ansa akan waɗannan wato tambayoyin. Kamar inda muka sha karantowa maganganun salaf ɗinmu, suna ma kyaman ka dangana kanka in ba zuwa ga musulunci ba. Shi yasa Imamu Malik da aka tambaye shi su waye Ahlus sunna wal jama'a, wanda mun sha karanta wannan karatun kamar yin da Ibn Abdul Barri Annamari ya kawo, yake cewa Ahlus sunna shine wanda ba su da wani laƙabi da ya shige cewa wato musulmi Ahlus sunna, iya laƙabin su kenan. Haka nan Malik Migwal, shi ma mun sha karanta, bin Migwal, mun sha karanto maganganun sa da ke cewa duk ma wanda ya kira kanshi da wani suna ba musulunci ba, to ka riskar da shi da kowane addini in ka ga dama. Mun sha karanta maganan Ibnu Taymiyya da yake cewa irin wa'annan sunan naki da ake kiran mutane, ya ce ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani hujja akan wa'annan sunaye da ake kira ba. Yace kuma ba halatta ya zamanto akan wa'annan sunan ake jarraban mutane. Za mu zo shi ta gaba da suke cewa wai kungiyanci shine haramun, amma ƙungiya ba haramci ba ne. To ai bayan da za a yi ka kawo wuta a jikin fetur ka ce wai ai ba matso da wutan nan jikin fetur shine matsala ba, a tashin wutan shine matsala. Yanzu misali za a ce ba ƙauye ba ne matsala, ƙauyanci ne matsala. Da Allah wannan magana akwai technology a cikinta? A ce za a iya samun ba ƙauye ba ƙauyanci, amma wannan nadiru ne, wan nadiru la yuqas. Fil galib abin da muka sani, inda an samu ba ƙauye za a samu ƙauyanci. To kawai sai mutum ya zo ya ce a ba ƙauyen ba, wato ba ƙauye ba ne matsala, ƙauyanci shine wato matsala. To dama ana samun ba ƙauye ba ƙauyanci ne, abu ma'aruf, ko a wata irin kabila ne ba ƙauye akan same shi da ƙauyanci, akan same shi da ƙauyanci. Da haka zancen cewa wai ai ƙungiyanci shine matsala, kuma har wani yana cewa ai kaza kaza. To yanzu tsakani da Allah, ba kwa ƙungiyancin? Iya tsakaninku kawai ƴan ƙungiyan ba kwa ƙungiyancin? Iya tsakaninku kawai ko ƴan ƙungiyan ba kwa ƙungiyancin? Ba ku ware masallatanku ba? Wasu bajin su bai koma ta ɓangaren hannu ba? Kiran sallah ba a samu bambanci tsakaninku ba? Ba a samu kafarta juna ba? Ba a samu kin cin yanka ba? Wannan fa iya tsakaninku wanda kuka yi imani ko da ƙungiyan kenan. To ina kuma mu da mu shiga ƙungiyan ba? Ba a samu kafarta juna, a samu munanan ruru tsakanin juna ba? Ba a samu waɗannan ba? Ba a samu waɗannan ba? Don haka a zancen cewa ƙungiyanci shine matsala, a'a, in dai ka kawo ƙungiya, wallahi sai an samu ƙungiyanci. Aka ce akwai shugaba na ƙasa, akwai na jiha, akwai masallatai, akwai makarantu, akwai 'yan agaji, wallahi sai an samu ƙungiyanci, wallahi sai an samu. Ta yi misali iya samun wasu ba su da wannan ƙungiyancin, amma shi ma nadir ne, wannan nadir la yuqas. Ka iya samun wasu suna nasabta kansu da wata ƙungiya amma ba su da wannan ƙungiyancin, ana samu amma kaɗan ne, kaɗan ne, musamman su jahilai.
Arifa, ɗauke mun kulyan na ciki, kada ta tura wannan abin. Akan iya samu, wato akan iya samun wannan, amma kaɗan. Wannan nadiru la yuqas. Muna bayani akan aghlabiyya ne. Da haka malam yake cewa duk wanda ya hana hukuncin, duk wanda ya hana kafa ƙungiya, imma jahili murakkabi, imma dan taratsi, wato wanda ya kasance mai barna addini. To bari mu ji wa'annan malaman, bari mu ji fatawoyinsu akan ƙungiya. Idan ba mu fassara daidai ko mu karanta daidai ba, akramakallahu, sai a fassara a karanta mana daidai. Idan ma'anan ne muka juya, akramakallahu, sai a karanta mana, sai a fassara mana wato daidai. Shin su ma wannan yan taratsi ne, jahilai ne, murakkabai? Tambaya na farko za mu karanta ta a cikin fatawar lajina, wanda wannan mun sha karanta wannan fatawan, mun sha karanta ta, doguwan fatawa ta lajina da aka ce musu: ma hukumul islam fil Ahzab, wa hal tajuzu al Ahzab bil Islami mithlu hizbi tahriri wa hizbi al ikhwan al muslimina? An tambayi lajina aka ce, shin ya halatta ƙungiyoyi a cikin musulunci? Al Ahzab jam'u al hizbu, jam'u al hizbi. Wato shin ya halatta kafa ƙungiyoyi a cikin musulunci? Sai mai tambaya ke cewa mithlu hizbi tahariri, kayan misalin hizbu tahrir, wanda su ma suna nasabta kansu ne zuwa ga sunna, wa hizbil ikhwanil muslimina, haka nan wato ƙungiya ta ikhwanil muslimin, wanda su ma suna nasabta kansu da sunna, bal ma suna cewa hanyar su ta farko ita ce alkitabu was sunna. To ga tambayan da aka yi wa waɗannan. To bari mu je, shin su ma murakkabai ne? Shin su ɗin ma 'yan taratsi ne, 'yan hayaniya ne, so suke su ɓata addini? Bari mu je. Yace la yajuzu an yatafarraqa al-muslimuna fi dinihim shi'an wa ahzaban yal'anu ba'dhum ba'dan wa yadribu ba'dhum riqaba ba'd, fa inna hadha at-tafarruqa mimma naha Allahu anhu wa dhamma man ahdathahu aw taba'a ahlahu wa tawa'ada fa'ilahu bil adhab al-azim, wa qad tabarra'a Allah wa rasuluhu minhu. Qala ta'ala: wa'tasimu bihablillahi. Iya ayoyin da dai muke jawo kullu yawmin shirin ma, wato ayoyin suka jawo, suke cewa la yajuzu, baya halatta, an yatafarraqa almuslimuna fi dini, wato musulmai su rarraba cikin addinin su, shi'an, ƙungiyoyi, jama'a jama'a, wa ahzaban, da ƙungiyoyi, yal'anu ba'dhum ba'dan, sashin su yana tsinewa shashi, wa yadribu ba'dhum riqaba ba'd, wato sashin su yana saran wuyan sashi, kamar yadda muka gani tsakaninku da tsakaninku ku ƴan ƙungiyar, an samu la'anceceniyan wato juna tsakaninku, an samu yaƙi, buge-buge tsakanin juna, an samu rufe masallatai. Da haka suka ce baya halatta haka. Yace fa inna hadha tafarruqa mimma naha Allahu anhu wa dhamma man ahdathahu. Yace wannan irin rarrabuwa da musulmai za su yi a cikin ƙungiyoyi, wato yana cikin abin da Allah ya yi hani a kansa, wa dhamma man ahdathahu, sannan kuma ya zargi wanda ya ƙagi irin wannan rarrabuwan, auta ba ahlahu, ko kuma ya bibiyi waɗanda suka haddasa wa'annan rarrabuwan, wa tawa'ada fa'ilahu, sannan Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin narkon azaba ga wanda ya irin wannan rarraba al'umma, bil azabil azimi, da azaba mai girma. Wa qad tabarra Allah wa rasuluhu minhu, Allah da manzon sun yi baran-baran da shi wanda ya kaji kungiyoyi a musulunci. Qala Allah ta'ala: wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu akan igiyan Allah gabaki ɗaya, wala tafarraqu, Allah ce kada ku rarraba. Sannan ila qauli wala takunu kal ladina tafarraqu, Allah ce kar ku kasance kamar wanda suka rarraba, su ne Yahudi da Nasara, waqtalafu, suka ta saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Ba a rarrabuwa addinin Allah. Addinu wahidun, al-ilahu wahid, addinu wahid, addini ɗaya ne, Allah ɗaya ne, abin bauta ɗaya ne. Wa ula'ika lahum azabun azimun, Allah ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. Sannan malam ya ci gaba da cewa qala ta'ala, suka ci gaba da cewa innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka rarrabe addinin su, wa kanu shi'an, suka zama wato ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, ba ka tare da su cikin wani abu, innama amruhum ila Allah, iyaka lamarin su na gurin Ubangiji, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah shi zai wato ba su labari akan abin da suka kasance suna aikata na rarraba tsakanin al'umma.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ila akhir al aya. Yace annahu qala la tarji'u ba'di kuffaran. Yace wa thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya tabbata daga annabin Allah yana cewa la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku zamo a bayana kaman kafirai, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku yana saran wuyan sashi. Wal ayatu wal ahadithu fi dhammi tafarruqi fi ad-din kathira. Malaman nan suka ce kai, ayoyi fa da hadisai da suka yi hani akan rarrabuwa a cikin addini suna da yawa. Amma in kana waliyu amril muslimina huwa alladhi nazzamahum wa wazza'a bainahum a'mal al-hayati wa murafiqaha ad-diniyya wad-dunyawiyya liyaquma kullu biwajibihi fi janibin min jawanib ad-dini wad-dunya fa hadha mashru'. Yake cewa amma idan aka samu shugaban musulmai, muji shugaban musulmai a gari, a ƙasa, kaga ba shugaban ƙungiya ake nufi ba, shugaban musulmai a ƙasa. Domin idan ka ce wani ana nufin shugaban ƙungiya, sai mu ce to wacce ɗaya? Idan Izala ce, sai mu ce ta Jos ko ta Kaduna, wanne ake nufi a nan gurin? Ko kuma misali mu ce in ɗarika su ma suna da shugabanni, wanne ake nufi, Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shi'a ko waɗanda ma su duka waɗannan wato ba su yadda ma da waɗannan ba? Da haka ko ‘'yan tatsi ne, wanne ake nufi? Malam yake cewa wato amma idan shugaban musulmai ne, alladhina zamahum, wato shi ya tsara waɗannan ƙungiyoyi a cikin ƙasansa, wa wazza'a bainahum a'mal alhayati, sannan ya wawwatsa tsakaninsu ayyuka na rayuwa da abubuwan da suke taimaka wa rayuwa da addini, li yaquma kullum biwajibi, idan kowa ya tsaye akan wajibinsa, fi jami'in min jawanibid din wa duniya, a kowane irin jarumi na addini da duniya, fa hadha mashrun, wannan ya halatta. Misali shugaban musulmai, misali a ce shugaban Najeriya, idan shugaba ne na musulunci, sai ya zo ya ce to ga wannan ƙungiyar mun kafa ta ta ringa kula mana da Alkur'ani mai girma, ga wannan ƙungiyar mun kafa ta ta ringa kula mana da masallatai, ga wannan ƙungiyar mun kafa ta ta ringa kaza. Malaman nan suka ce a wannan daidai nan gurin babu laifi. Misali a ce shugaba na musulunci shi ya rarraba aikai wani ɓangaren ma ba na addini ba. Misali a ce ku ne za ku ringa kula da kwalbet ɗin anguwanni, ku ne za ku ringa kula da sharan anguwanni, ku ne za ku ringa kula da tsaftan cikin gari. Shugaban musulunci ya yi wannan tsarin, suka ce to wannan babu laifi. Wannan fatawa ce ta lajina, fatawa ce wanda ta kasance mai tsayin gaske, babu lokacin da za mu iya karanto ta duka. Waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Bin Baz, akwai Abdulrazak Al-Afifi da sauran yan uwansu masu ba da wannan fatawa. Yanzu Allah kar Allah tambaya a nan gurin, shin wannan yan taratsi ne? Su dai duka ƙungiya addini suke magana. Shin waɗannan su yan taratsi ne su ma? Shin jahilai murakkabai ne? Shin rusa addini suke so? Muna neman ansa da gurin akramakallah. Ga Sheikh Bin Baz, ga Malam Bin Baz yake cewa fal wajibu ala ulama'il muslimina, wajibi akan malaman musulmai, tawdihul haqiqati wa munaqashati kulli jama'atin aw jam'iyyatin wa nusuhil jami'i bi an yasiru fil khatt alladhi rasabahu rasulullahi li ibadi. Yake cewa wajibi akan wato fal wajibu ala ulama'il muslimin, ya ce wajibi akan malaman musulunci wato shine bayanin haƙiƙa da kuma munakasha, tattaunawa da kowata wato jama'a, kowata ƙungiya ko kuma kowane wato taron jama'a, yi musu bayani akan cewa lallai su tafi akan tsari da annabin Allah ya tsara wa bayansa. Wani tsari ne annabin Allah ya tsara wa bayansa? Shine alkitabu was sunna. Iya abin da ya ce a bar mana kenan. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ba'di. Manzo Allah yake cewa na bar muku lamura guda biyu, ba za ku taba bata a bayana ba matukan kuna riƙe da su. Sai ce alkitabu was sunna. Bai bar mana ƙungiya ba. Shi yasa idan ka bi ko da zuwa ka ana tambaya annabin Allah musulunci, wallahi bai taɓa tambayan ƙungiya, bai taɓa ambatan ƙungiya. Ce faɗi, bayan ya faɗi shahada, ya faɗi salloli guda biyar, azumi, zakka, hajji, wanda idan da tana cikin musuluncin nan, tana cikin abubuwan da za a aikata sa musuluncin nan, wallahi da Allah annabin Allah wallahi da sai ya faɗa, wallahi da annabi sai ya faɗa. Yake cewa wada ilaihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiran mutane su komo abin da annabi ya kira zuwa ga kanshi. Annabi ya kira ne akan Qur'ani da sunna zuwa musulunci, ba ƙungiya ba. Wa man tajawaza hadha, duk wanda ya ki ya shige wannan abin da aka faɗa, aw istamarra fi inadi, ko kuma ya ci gaba da taurin kansa, ya ci gaba da tafiya akan kungiyansa, akan jama'ansa, akan tsarinsa, limasalihi shakhsiyatin Aw li maqasid la ya'lamuha illa Allah. Wanda yake dawowa a tafi da shi akan kitabu suna irin hanya annabin Allah, sai yana da wata maslaha tashi ta ƙashin kansa, ko kuma wasu maslahohi maqasid wato na duniya ko makamanci haka, ko kuma wanda ba wanda ya san su sai Allah. Fa innal wajiba at-tashiru bi, ya ce to wannan wajibi ne wato a fito a wato yi a watsa lamarinsa cikin al'umma, wa tahdiru minhu, sannan kuma a tsoratar akan shi, mimman Arafa alhaqiqa, daga wanda ya san wato haƙiƙanin abin nan, hatta yastaniba nasu tariqahum, har mutane su nisanci hanyar shi wannan mutumin, wa hatta la yadkhula ma'ahum man la ya'rifu haqiqata amrihim fayadhilluhu wa yusrifuhu an at-tariq al-mustaqim. Yake cewa har ma wanda bai san lagon ba wato ya shiga cikin su, su batar da shi, su kawar da shi akan miƙaƙƙiyan hanya. Shi ma ya kada kawo irin wannan, wa anna hadha sirati mustaqiman. To idan Allah ya karamaka Allah, shin Bin Baz shi ma jahili ne, murakkabi ne? Shi dai gashi ne yake cewa wato kowace jama'a, bai ware kowace jama'a ba, kowace jama'a da aka yi ta addinin musulunci, ire-iren wanda suke da tsarin izala. Shin yanzu dan Allah shi ma wannan Bin Baz murakkabi ne, jahili ne? Da dukkan girmamawa, akramaka Allah, bana tambaya. Malami na gaba shi dai Bin Baz, wato akwai fatoyin shi yake cewa amma lintima'at ila al-ahzab al-muhdatha fal wajibu tarkuha. Yake cewa amma na raɓuwa da jingina zuwa ga ƙungiyoyi al-muhdatha da aka ƙage su, fal wajibu tarkuha. Bin Baz ya ce wajibi ne a bar su. Yanzu Allah, Bin Baz shi ma dan abin nan ne. Ƙungiyan da'awa an ce an batta ma a ce ƙungiyan da'awa ne muhdatha ce, kaganta akai. In kuma ba kaga ba, to a kawo mana inda annabi ya ƙungiyan da'awa, a kawo mana sahabbai, tunda maza ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, a kawo mana na sahabbai inda suka kagi ƙungiyan da'awa in ba kaganta akai ba. A kawo mana inda tabi'ai, ai manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma ko khairun nas qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, ya faɗi karni guda uku bayan sa. Dan Allah a kawo mana a cikin qurunul mufaddala wanda ya ƙungiya ta da'awa. Da haka bin ya ce amma intima'at ila al-ahzab al-muhdatha, amma jingina da rabuwa zuwa ga ƙungiyoyi waɗanda aka ƙage su, fal wajibu tarkuha, ya ce wajibi shine a bassu, wa an yantamil jami'u ila kitabillah wa sunnati rasulillah wa an yata'awanu fi dhalika bi sidqin wa ikhlasin. Yace duk kowa ya koma zuwa ga littafin Allah da sunna annabin Allah, sannan a samu taimakekeniya tsakaninsu da gaskiya da ikhlas. Wannan shine kitabu was sunna ala fahmi salafi salih. Idan na ce na dogara da Qur'ani, sai na faɗi wata ƙungiya in faɗi aiki wa sunna, sai na faɗi wata ƙungiya in aiki wa musulunci, sai na rabu jikin wata ƙungiya in aiki wa musulunci. Ya na ce idan da sai an yi hakan, to ina salaf ɗinmu? Me yasa salaf ɗinmu ba su yi ba? Wa bidhalika yakununa min hizbillahi alladhi qala Allah fihi subhanahu fi akhir suratul mujadala. Yana cewa idan mutum ya kasance haka, ya dangana da ya jibinci Qur'ani da sunna, to sai ya kasance yana cikin tawagan Allah, taron Allah, wanda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Mujadila: ala inna hizballahi humul muflihuna. Ku saurara, lallai rundunan Allah su ne masu wato rabauta. Ba'da ma zakara fi subhanahu fi akhir suratul Mujadala, ba'da ma zakara sifatihim al'azima fi qawli ta'ala la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir. To akramakum Allah, wannan Bin Baz da ya ce wato wajibi ne a bar kowace ƙungiya da aka kaga, ya ce ali amma lintibat ila al-ahzab al-muhdatha wal wajibu tarkuha. Dan Allah, shi ma dan taratsi ne, shi ma jahili murakkabi ne? Yace wajibi ne a nisanci wato kungiyoyi da aka kage su a cikin addinin musulunci. Yanzu dan Allah, shi ma Ibnu wato Ibn bin Baz shi ma murakkabi ne, jahili ne? Mu je malami na gaba, Ibnu Jibrin, ya ce amma idza zahara fina at-takhadul wa at-tahazzub alladhi dhammahu Allah ta'ala fi qawli kulli hizbin bima ladayhim farihu, bi an yasira ha'ula'i hizban yunaddiduna bi adadihim wa yatatabba'una atharatihim wa yad'una anna al-kamala fi haqqihim duna ghayrihim wa yad'una an-nasa ila al-indimami ilayhim wa yuhadhdhiruna min al-indimami lil-ahzab al-ukhra fayatalammasuna al-awrat lil-ghayri ويسيئون الظن بإخوانهم فإن ذلك من أسباب الضعف ومن الفشل. Yake cewa amma idan ƙungiyanci ya bayyana a cikinmu, taɓas da juna ya bayyana a cikinmu, muka kasance kamar yadda Allah ce kullu hizbin bima ladayhim farihu, kowace ƙungiya Tana alfahari da abin da ke gurinta. Yace ta hanyar da waɗannan za su kasance ƙungiya, waɗannan su ma suna ƙungiya, suna kishiyantan wato waɗanda ba sa tare da su, suna kishiyantan waɗanda suka saba musu, suna bibiyan al'auransu, suna fito da kurakuransu sabiya da kawai ƙungiya da ƙungiyanci. Sannan suna jin wato su ne cikakku koma bayan wasunsu, suna kuma kiran zuwa ga mutane a zo zuwa ga wannan ƙungiyansu. Yace to wannan sababi ne na raunin musulmai. Wannan shine maganan Ibnu Jibrin. Yanzu dan Allah, shi ma Ibnu Jibrin dan zafin kai ne? Sheikh Ibnu Jibrin shi ma dan zafin kai ne? Shi ma fatawan shi doguwa ne, ya ta bayanai, ya ta kawo ayoyi irin inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, irin su wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Ya ringa kawo waɗannan ayoyin da kuma wato hadisai, innal ladhina farraqu dinahum, duk ya kawo waɗannan hadisan. To sai shi ma wannan murakkabi ne, dan zafin kai ne? Akramakumullah, da dukkan girmamawa muna buƙatar an san wannan tambaya. Sai Albani shi ma da aka zo aka tambaye shi akan hadisin Huzaifa da annabin Allah Huzaifa yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri mukhafatan an yudrikani. Yake cewa mutane sun kasance suna tambayan annabi akan alkhairi, amma ni kullum akan sharri nake tsoron nake tambayan sa dan kan wannan sharrin ya riske ni. Sai na ce masa, ya Rasulullahi, yanzu da muke cikin alkhairi, wato da sunna da musulunci, shin wani sharri zai zo bayan wannan? Manzo Allah ce ƙwarai da gaske. Yace sannan bayan wannan za a iya samu wani alkhairi? Manzo Allah ce ƙwarai da gaske. Yace sannan za a iya ƙara? Yace ƙwarai da gaske, za a samu makira zuwa kofan jahannama, za a samu Ahzab, za a samu kungiyoyi. Sai masu zai bai ke cewa annabi Allah, to me kake kira na akai? Yace masa i'tazil tilkal firaqa, ya ce kullaha, ya ce dukkan waɗannan ƙungiyoyin, ko itazil tilkal firaqi kulliha, wato duka waɗannan ƙungiyoyin, ko kuma alfiraqa kullaha, wato ka nisanci dukkan waɗannan ƙungiyoyin da aka zaɓa aka abin nan ɗinsu na addini. Yace idan ma za ka je ƙarƙashin bishiya ka mutu, to ka je ƙarƙashin bishiya ka mutu, kar ka shiga ƙarƙashin kowace abin nan. Yace idan akwai musulmi da limamin su, shugaban su, ya ce ka je ka jibince shi. Idan babu, kamar yadda muke zaune a wannan ma, ya ce itazil tilkal firaq, duk ƙungiyoyin nan ka kauce musu. Inda yanzu ba mu da wani shugaban musulunci, ba mu da wani imami, to manzo ya ce duk a guje wa annan ƙungiyoyi. To shine ake tambayin Imamul Albani wato akan shi wannan hadisin shi na Hudhaifa, ake tambayansa akan cewa hal yantabiqu alaina fi adam al-intima'i lil Ahzab, shin wannan hadisin zai sauka akan mu kan cewa kada wato mu nasabta kanmu mu jingina da wasu ƙungiyoyi? Ashe ke ce huwa hadha alhadith min jumlatil adilla, ce ƙwarai da gaske wannan hadisin yana cikin dalilai da suke hana mu raɓuwa zuwa ga ƙungiyoyi. Yake cewa min jumlatil adilla. Sai mai tambaya ke ce masa yana daga cikin dalilai da suke hana kar a rabu da ƙungiyoyi? Yace taba'an innahu la hizbiyyata fil islam, yake cewa babu ƙungiyanci, babu ƙungiya a cikin musulunci. Ay la takattula ma al jama'ati, wato babu rarrabuwa tare da jama'o'i, a ce wannan jama'a kaza, jama'a kaza, ansaru sunna, ahbabi rasulullah, izalatul, ya ce babu wannan, inji Imam al-Albani. Sai mai tambaya ke cewa babu rarrabuwa, babu shiga cikin ƙungiyoyi? Sai Imam al-Albani ya ce na'am, eh, babu wannan. He wato yake ce masa, yake cewa sai da Allah yana ce mana, inji Imam al-Albani, wa kunu ma'as sadiq, kasance da wato masu abin. Sai mai yake cewa ya'ani li'annahu laysa ladayhim jama'atun aw imamun yajma'uhum, sabila da wato su musulmi ba su da wani shugaba ko imamin da zai hada su, shi yasa kace ba za mu shiga cikin kungiyoyi ba. Na'am, Imam al-Albani yake cewa na'am, eh. Sai ya kawo maganar Ibn Mas'ud, yake cewa al-jama'atu ma wafaqa al-haq walau kunta wahidan. Yake cewa wato jama'a, taron jama'a shine wanda ya dace da gaskiya ko da ya kasance shi ɗaya. Akwai fatawan Uthaymin, babu lokaci, amma idan mutum ya koma fatawa mu'asira zai ga doguwan fatawan Uthaymin akan wannan. Akwai Bin Baz, akwai fatawan shi, in ka koma sharhin sa da ya a Kitabut Tauhid zaka ga wannan. Akwai maganganun Sa'adi, in ka koma Tafsirul Karimil wato Mannan, tafsirin Sa'adi, za ga maganganun sa akan abin da ya shafi ƙungiya. To yanzu dan Allah, wa'annan malaman su duk marakabai ne da suka nuna baya halatta a yi wata ƙungiya a addinin musulunci, suka nuna babu wata ƙungiya a cikin addinin musulunci, sawa'un ta da'awa ce, sawa'un ta masoya annabi ne, sawa'un ta zikiri ne, da suka nuna babu wannan.
So dan Allah, akramakumullah, me matsayin wa'annan malaman akan wannan fatawa? In karatun ban karanta daidai ba ne, wani ya fito ya biya min. Idan fassaran ban fassara ta daidai ba ne, wani ya fito ya fassara. Idan wa'annan malaman ba su haranta ƙungiya da kakkasa addini da wato yin ƙungiya, to dan Allah ya fito a fassara mana idan wa'annan fassarar ba daidai ba ne. Fatawar lajina da ita muka fara, idan ba daidai ba ne su, in kuma daidai ne, to shin su ma murakkabai ne? Shin su ɗin ma 'yan taratsi ne? Allah ya rufa mana asiri. Muna neman tambayan waɗannan, muna neman ansa waɗannan tambayoyin da dukkan girmama, bi kulli ihtirami, da dukkan girmamawa, akramakumullah. Allah ya rufa mana asiri. Ba mu ba ƙungiya, ba mu ƙungiya, ba mu da ƙungiya, kuma ba za mu yi ƙungiya ba har abada. Sunan mu musulmai, sunan addinin mu musulunci, alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih. Ba za mu yi ƙungiya ba, kuma ba za mu yi kungiyanci ba. Dan yin da ƙungiya haramun ne, kungiyanci ita ma haramun ne. Ka nasabta wani mutum a gaba ka ce shi zalla kake bi, duk yin da ko yayi kuskure ma kana tare da shi, to wannan sunan shi shi ma kungiyanci, to shi ma haramun ne. To ba wani a duniyan nan da za mu nasabta shi mu ce duk yin da ya taka gurin za mu taka. In ya yi daidai muna tare da shi, in ya kuskure ba muna tare da shi. Duk duniyan nan babu mutum ɗaya da ya isa masa wannan, wanda ake bin shi akan komi, wanda shi annabin Allah shi baya ma kuskure, baya ma kuskure akan risalan saƙon da ya zo, bayi da wani kuskure. So shi muke bi, duk da annabi ya taka na muke ƙoƙarin mu sa kafan mu akai. Dan haka ƙungiya haramun ne, kungiyanci ma haramun ne. Ka nasabta wani ka ce ai duk abin da yi, ko kuskuren shi ya bayyana maka karara, ka ce ai dole kai kana tare da shi, to wannan sunan shi kungiyanci, shi ma haramun ne. Da haka ne ka zagi dan ƙungiya, to kai baka dawo ka zagi kanka. Yawwa, mutum ya fito kuskuren shi karara, malami kuskuren shi karara ya bayyana, ka ce dole kai ina tare da wani, to sunan wannan kungiyanci. Da haka a lokaci guda an ka sauƙi ƙungiya, sai ka dawo ka soki mene? Kungiyanci. Dukkan su haramun ne. Yawa, dukkan su haramun ne. Su Ahlus sunna wal jama'a ina suke bi? Gaskiya, gaskiya. Alhikmatu wato dallatul mu'min, alhikma dallatul mu'min, huwa ahaqqu biha haythu wajada. Wato gaskiya kaman abin mumini ne da ya bata, duk da ya ganta ɗauka yake, duk da ya ganta ɗauka yake. Ya zamanto ko da gurin waye ka gaskiya, kaga hanya ɗoɗar miƙaƙƙiya, ka kama ta kai aiki da ita. Wannan shine musulunci. Amma ya zamanto ai kai karɓan gaskiyanka daga wane kake yi, sai ta fito daga wane, idan ba wane ba ne, to wannan ka kai shi matsayin annabi. Annabi shine wannan mai matsayin. Annabi shine duk abin da ya faɗa addini ne, musulunci ne, wajibi ne a karɓe shi. Amma bayan annabi kowa ana karɓa, ana abin nan. Kullum sai mun maimaita maganar Malik yake cewa wa ma minna illa lahu raddun wa mardudun alayhi. Babu wani daga cikin face ana masa raddi, yana da raddi kuma ana raddi gare shi, yakan yi raddi a masa raddi. Yace kuma kullun yu'khadhu min qawli wa yurad. Yake cewa kowa ana ɗauka daga maganansa, wata kuma ayi watsi. Yace sai banda wancan mai kabar, annabin Allah. Annabin Allah shine duk abin da ya faɗa addini ne, ibada ne, ba abin nan. Da kulla qawlin inda qawli Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan annabin Allah ya faɗa, to an hura usur, an hura tashi, ba a kallon kowa, ba a karɓan na kowa. Amma bayan annabi, duk wanda ya faɗa maganar shi tana da mizani, ana sa ta a ƙarƙashin mizani. In kai musulmi Ahlus sunna ne, sai ka fahimci wannan karatun. Kowaye bayan annabi, to maganar shi ana auna ta. In ta dace da Qur'ani da sunna, sai a karɓa fahimtar salaf. In ta saba, sai a masa watsi da shi. Haka ba wannan duk kibaru a Imam mu suka faɗa. Imam Shafi ke cewa idza sahha al hadith, ya ce fa huwa madhhab. Idan hadisi ya inganta, ita ce hanya ta, ban da wata hanya da take wannan. Wannan fa salaf din mu, malaman mu, duka abin da suke tafiya akai kenan. Da aka yau kare ya zamanto a samu wani shafaffe da mai a ce ka ji yana kwaba ko yana ɓata aya ko Qur'ani, ka ce kuma duk da haka ina tare da wani. Wallahi baka san sunna ba. Sunna ta yi gabar, ta yi yamma, baka san sunna ba. Shi Ahlus sunna wal jama'a yamilu ma dalil. Idan muna tafiya da malamin mu yana kan dalili tiryan tiryan, muka zo ya kauce, sai mu saba masa, mu sai mu kauce masa. Mu ba ɗarikanci muke ba. Su a ɗarikanci shine wajibi ne ka bi Shehu diyin da ya taka, wajibi ne ka sa kafan ka addinin da shi. Amma mu sunna ba haka ba ne tafiyar mu. Tafiyar mu ta sunna, kowaye ka yi tarayya da shi akan daidai, wanda ya kuskure ka kauce masa. Wannan shine tafiyar mu. Idan Dr. Idris ya yi daidai akan wani guri, sai muna tare da shi akan wannan daidan san. Ba muna tare da shi akan shi kashin kansa Dr. Idris ba ne, a muna tare da shi akan wannan daidan san da ya dace da Qur'ani da Sunna. Idan Dr. Idris ya kauce, sai mu kauce masa. Ibn Taymiyyah ya zo ya kauce, sai mu kauce masa.
Bin Baz ya kauce, sai mu kauce masa. Fauzan ya kauce, duk wani malami ba wani shafaffe da mai, sai mu kauce masa. Wannan ita ce fahimtar sunna, ita tafiyan sunna. Amma ya zamanto ka zamo imma'a dan abi kawai ya rima sha kiɗa, mutum yana kwaba yana ɓata hadisi annabi, Allah ka cewa amma ina tare da shi, zaka faɗa wa Allah. Ai a nan duniya muna jin kai, duk muna jin iskan duniya ne muke faɗan waɗannan maganganun, iskan duniya ta saka muke wannan. Amma akwai lokacin da zai zo, yau la yanfa'u malu wala banu, ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Yawmut taghabun, ranan kamunga, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ranan da mutum zai gudu wa ɗan uwansa da mahaifiyarsa da abin nan ɗinsa, ranan da kowa ta kansa yake, ranan da annabi Adam yake cewa nafsi nafsi, ta kaina nake yi, Nuhu yake cewa nafsi nafsi, Ibrahim yake faɗa haka, Musa, duka annabawa suna tsoron su yi magana wa Ubangiji. Wala ranan tana zuwa. Da haka duk wanda ka bi shi akan bata, na rantse da Allah sai ka buwa a lahira, wala baka da dalili. Kuma shi yasa nake nasiha wa mu, musamman da'awa, masu da'awa, mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa waɗanda suke bin mu. Akwai wanda iya tsakanin shi da Allah ya yarda duk abin da ka faɗa daidai ne, ya yarda ba za ka masa ƙarya ba, ya yarda ba za ka karkatar masa da ma'ana cikin sani ko cikin rashin sani ba. Sun yarda da mu 100%. To dan Allah mu taimakawa wannan mabiyan mu, mu taimakawa masu bibiyan mu, kar mu ɗora su sai abin da ya kasance daidai, mu ɗora su akan ilimi, kar mu ɗora su akan jahilci, mu ɗora su akan tafarkin salaf, kar mu ɗora shi akan hayaniya. Wala na sha faɗa, na ce na rantse da Allah da Dr. Idris ba akan ilimi ya gina da'awan shi ba, wallahi da an ruguza shi tuntuni, wallahi wallahi da an ruguza shi. So amma duk wanda ya san dakta ya san zurfin shi a ilimi. Duk wanda ya san dakta idan ya zo tattauna matsala ya san waye dakta a cikin ilimi. Duk wanda ya sahibanci dakta ya san waye a cikin ilimi. Mu ɗin nan, ni ɗin nan na halarci wato lokacin dakta yana karantar da hau na nahu, ina cikin ɗalibansa na nahu, ina cikin ɗalibansa na usulul fiqh, qawaidul fiqhiyya, ina cikin ɗalibansa na wannan. Dakta karatu ne gina da'awansa da shi, kuma da shi ake gina da'awa. Amma wallahi duk da'awan da ta gina da jahilci, ko wata ko ya aka yi, wallahi sai Allah ya cire albarka a cikinta. Da haka mu ji tsoron Allah, mu duba, mu tausaya wa mabiyanmu, mu tausaya wa masu bibiyanmu. Sun ba mu amanan addinin su. Wallahi idan muka ci Allah tun a nan duniya, wallahi sai ya walakantar da mu, sai ya walakantar da mu. Mu ji tsoron Allah, kar mu yadda da wai tunanin zigin masu zigi, ko wato masu cewa ai hasada ake maka ko kaza kaza. Wallahi idan ka bi waɗannan, wallahi summa billahi sai sun kai ka sun baro ka. Yawwa, Allah ya rufa mana asiri. Da haka akramakumullah, da Allah muna neman wa'annan ansoshin wannan tambayan, da Allah a ansa mana su. Shin wa'annan su ma murakkabai ne, ko fasaran ba daidai ne ba, ko karatun ba daidai ne ba, ko ma'anan ba a gurbinta na sa ba? Muna neman ansa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.